Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da kama wani matashi da ake zargi da kashe mahaifinsa ta hanyar sassara shi da adda a unguwar Bakin Kasuwa da ke karamar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, SP Lawan Shisu Adam ne ya bayyana hakan, inda ya bayyana cewa wanda ake zargin Muhammad Salisu ya kashe mahaifin nasa Salisu Abubakar ne ta hanyar saran da ya yi masa a kafaɗa da wuya da kuma kirjinsa. Lawan Shisu ya kara da cewa lamarin ya faru ne a jiya Litinin lokacin da suka samu rahoton yadda matashin ya kashe mahaifinsa ta hanyar amfani da adda a cikin gidansu, wanda kuma a yanzu haka likitocin asibitin gwamnatin tarayya da ke Birnin Kudu suka tabbatar da rasuwarsa.
To jiya muka samu labarin da kusan ƙarfe 9 kenan na safiya na shi wanda ake zargi, yaro ne ɗan shekara 20, ana zargin ya illata mahaifinsa. To tuni shi baturen 'yan sanda na wannan gari Sara da jami'ansa suka je gidan, inda da zuwansu suka ga shi uban a cikin jini, an yi masa sara a wuyansa da kafaɗa da ƙirjinsa da adda. To nan dai aka ɗauke shi aka kai shi nan Federal Medical Center Birnin Kudu don a bashi kulawa ta gaggawa. Sai dai kuma an yi rashin sa'a, suna zuwa ta tabbatar da cewa ya riga ya rasu. Kuma shi yaron an kama shi a lokacin da abin ya faru, da kuma wannan exhibit, ko in ce ita wannan adda da ya amfani da ita, an kama shi, an tuma an recovering adda.
Lawan ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar CPAT Abdullahi ya ba da umarnin a dawo da shi babban sashen bincike na rundunar domin gudanar da zarfaffen bincike ta yadda za a gurfanar da shi a gaban kotu domin ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata.
Tuni shi kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin cewa binciken a ɗauko shi a kawo shi nan sashen binciken manyan laifuka da ke CID Dutse domin a ga an faɗaɗa binciken, tunda laifi ne ko kuma abu ne da ake zargi na kisan kai. To kaga ba za a ce an bar shi a division ba, sai ya zo babban waje domin a ga an yi binciken an kuma gurfanar da wanda ya abun daga ƙarshe. Shi ne ake yi, kaga sai an tattambaya an je, sai kuma an ma ƙara jin dalili, tunda dai kawai yanzu ana zargi ne. Ya ga za a zo a bincike shi ya tabbatar da cewa shi ne ya yi, sannan kuma za a ji dalilin da ya sa ya aikata wannan abu.
Tuni rundunar ta kama wanda ake zargi da wannan aiki na rashin imani tare da makamin da ya mugun aikin, a inda ta damƙa gawar uban ga 'yan uwansa domin a yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.